Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Asim yake cewa, Hajiya, abin ne sai a hankali, kin san Najeriya ta yi zafi, to a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ta yi zafi kam, amma ga wanda bai san kanta ba. Amma wannan sana'ar ai bata dace da kai ba sam. Anyway, yaushe za ka zo ka duba min gate ɗin ne? Wai da yanzu zan ɗauko abokan aiki na sai mu zo mu gani. Eh, amma kai ya kamata ka fara zuwa ka ga yadda aikin yake, sai ka ce su zo daga baya, ko kuma ka koma ka ɗauko su. To aikin yana da yawa ne? Ba wani yawa, gate ne kawai ya ɗan ɓalle. Ok, to bari na zo yanzu na duba yadda aikin yake. Sai ka iso. Number ka ne wannan? Eh, number na ne Hajiya. Ok, ya kashe wayar, shi kuma sai faman murmushi yake. Babu ruwanta, ba ta wulaƙanta mutane duk da tana da arziki. Ta huta wa kanta, ya faɗa a fili sannan ya tashi yana haɗa rigar ya nufi gurin aikin nasa. Sai da ya sanar musu da aikin ya faɗa zai je ya duba sai ya dawo, sannan ya tari ɗan acaɓa ya hau. Kai tsaye gidan Hajiya Sadiya ya nufa, bai sha wahalar ganewa ba saboda ta karanta address ɗin tun farko. House number 7 ya shiga, kai tsaye ya shiga gidan kamar wani wanda ya saba zuwa. Sai ware ido yake yana ƙara kallon gidan da kyau da kyau. Mai gadin ne ya tare shi yana tambayar inda zai je. Kamin ya mai gadin magana ya ciro wayarsa ya kira lambar ta. Hajiya, gani na iso, mai gadin ki na ƙoƙarin hana ni shiga. Sai kawai ya miƙa masa wayar, mai gadin na karɓar wayar ya kara a kunnensa. Sai kawai ya ce, to Hajiya. Ya miƙa wa Asim wayarsa yana nuna masa inda zai shiga. Kaɗa kai kawai ya yi da shi gurin da ya nuna masa yana tsaki, don ya tsani mai gadi ya wulaƙanta sa, shi yasa baya son zuwa gidan da za a tambaye shi inda zai je. Manyan motoci ya gani a harabar gurin jere, ciki har da wacce ta je da ita gurin jiya. Tsayawa ya ƙwanƙwasa ƙofar har sai da aka masa izinin shiga sannan ya tura ya shiga yana sallama kamar ba shi ba. Da murmushi a fuskar ta ta tarbe shi tana nuna masa kujera. Maraba da samari. Hajiya, ina wuni? Wuni ko kwana? Ko ɗazu fa wuni ka ce min, ko matar ce ta canza maka kai ne? Ka san matan yanzu sai a hankali, ko da yake baka yi kama da mai aure ba. Bani da mata gaskiya, sai dai zafin ƙasar nan. Ta yi dariya tare da nufar gurin freezer ta ɗauko masa lemo da kofi ta zuba masa. Ga lemo ka sha, na san ba ka karya ba, ko a kawo maka breakfast? A'a, na gode. Ya ɗauki lemon ya sha yana kallon ƙaton TV da ke bango da ke can ƙarshen ɗakin. Kallonsa take tana murmushi tare da gyara doguwar rigar atamfar da ke jikinta. Na ce ka duba gate ɗin, in ya so gobe sai ku zo a yi aikin, don yau zan yi baƙuwa gaskiya. Ok, to ba matsala, gate ɗin naki a bakin ƙofa ne? Eh, ka tambayi mai gadi zai nuna maka. Ya ajiye lemon bayan ya shanye shi kaf sannan ya tashi. Yau bari na je na duba, gobe kamar yaushe zan zo? Da la'asar idan rana ya yi sanyi. Wani irin rausayar da ido take lokacin da take magana da shi tana wani rangwaɗar jiki. Shi kuma ya murmushi yana sa hannayensa a aljihu. Tau, ina zuwa. Ya juya ya soma tafiya cikin wani irin karairaya ta nufi ɗakin. Bata wani daɗe ba ta fito riƙe da sababbin 'yan 200 ta miƙa masa. Ga tanki ka hau acaɓa, sai na ganka goben. Ya faɗa tana murmushi tare da shafo hannuwansa a lokacin da zai karɓa ɗin. Haba Hajiya, aya haka ba komai, ai kun abin tausayawa ne marasa aikin yi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara arziki. Ya fito daga falon baki har kunne. Sai da ya tambayi mai gadin ya gwada masa gurin da gyaran yake sannan ya wuce. Kulsum. Yau da wuri ta sallami yara da Hilal kasancewar yau Monday ce ranar aiki, sannan ta shiga gyara gidan. Bayan ta share ko ina ta yi mopping sannan ta shiga kicin ta haɗa kayan wanke-wanke ta soma wankewa tana sauraron ƙirar da ke wayarta. Tsintsintsin ta riƙa ji kamar ana tsokanar ta, sai tsikar jikinta ya fara tashi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim ta fara tana girgiza kanta da ke jin yayi mata nauyi. Tunawa ta yi da bata da ɗan kwali a kanta, sai ta yi saurin komawa falo ta ɗauki ɗan kwalin ta ɗaura ta koma kicin ɗin ta ci gaba da wanke-wankenta. Tana cikin wanke-wanken ta ji kamar ana kiran sunan cikin muryar Hilal. Tsayawa ce tana saurare ba tare da amsa ba. Dama can bata da ɗabi'ar amsa kira idan Idan har sau ɗaya ne. Sai kuma ta ƙara jin kiran a karo na biyu. A maimakon ta amsa, sai kawai ta ajiye wanke-wanken da take ta nufo falo don ta ga idan har Hilal ɗin ne. Har waje ta fito tana dubawa, amma bata ga motar Hilal ba balle alamunsa. Tana juyawa ta koma ta sake jin ana kiranta irin Hilal voice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kama yin addu'a, gabanta ya faɗi da farko kuma ta tsorata. Sai dai addu'ar da ta fara ta tsoron ya fara guje mata a take. Dama addu'a ce take neman tsari daga maƙiya. Sai kawai ta koma ciki ta ci gaba da wanke-wankenta. Wani irin ƙwallawa ta yi, Rafiq da ke bacci ya buga. Ba shiri ta yi ta bar wanke-wanken ta nufi ɗakin yaran. Ƙasa ta tarar da shi yana fusge-fusge kamar wanda za a cire wa rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ƙarasa da sauri inda yake ta ɗauke su tana girgizawa. Amma ina, ido da jiki duka ya kafe. Sai wani kogi yake yana kallon silin. Aje shi ta yi ta nufi ɗakinta da gudu ta ɗauki wayar ta kira Hilal. Amira. Tana shiga ɗakin ta tarar da komai na ɗakin pink colour ne, sai manyan hotunan Amal da ke cikin ginin da ke ɗaki, har da waɗanda ta yi ƙasar waje. Wani gurin tana tare da Abdul, wani gurin kuma da Ummi, wani da Misha, wani da Fauza, sai kuma wadda aka yi da Halima. Mai bus shine wadda ta yi da duk family. Hilal ya kai ma Ummi side hug, ya yi mata kiss irin na tsantsar ƙaunar nan na ɗan uwa, na ɗa da uwa. Wadda Amal sai da Hilal ta fi tsirawa ido, tana kallon yadda Hilal yake bawa Amal ranar birthday ɗinta abu a baki. Hannu kai ta shafa hoton tana murmushi. Kai, na daɗe ina mafarki Abdul, kai ne irin mijin da nake so. Sai yanzu na gane dalilin da yasa na bar gida. Ashe rabona ne kirana, saboda kai aka yi ni Abdul, ni ma kuma saboda ni aka yi ka. Haƙiƙa ban yi sadaukarwar banza ba. Ta juya ta jinjina da ginin gurin, ta lumshe ido tana sauke wani sanyayyen numfashi. Babu wanda take gani sai Abdul. Rayuwarta ta dasa take hangowa, irin jin daɗi da kuma rayuwar da za su shiga idan ya aure ta. Bayan ta yi wanka ta maida tufafin da ke jikinta, ta zauna ta ci abinci tana ƙara ƙarewa ɗakin kallo tana jinjina kai. Lallai ba ƙaramin dukiya Abdul ya tara ba shi da mahaifiyarsa, amma ina mahaifinsa yake? Ina jin baya nan gidan, dan gidan bai nuna alamar gidan sarauta ba. Ta sauke ajiyar zuciya tana auna kanta a matsayin matar Abdul, irin kallon da ya mata take tunowa yadda idonsa yake da fari har wani ruwa ya kwanta a ciki kamar Balarabe. Tashi ta yi ta ƙarasa gurin madubi tana kallon kanta, ba ta da munin da namiji zai ganta ya ce baya son ta. Idan har baka yabe ta ba, to ba za ka kushe ta ba. Shukura ce ta dawo ta da dare ta kawo mata abinci, sai ta kunna mata TV, ta ɗauki wasu daga cikin kayan da Amal za ta yi amfani da su, da dukkan alama Amal ɗin ta sa a ɗauko mata har da 'yar ƙaramar iPhone ɗinta. Ta yi masa kira biyar bai ɗaga ba, da dukkan alamu suna tiyata ko meeting, dan shi kaɗai ne yake hana su ɗaukar wayarta. Wayyo Allah na, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta cikin muryar kuka, hawaye na bin fuskarta. Zubewa ta yi a gurin, hannunta ɗaya saman kai, ɗayan kuma riƙe da waya tana ƙoƙarin kiran Hilal, still bai ɗaga ba. A nan take ta jefar da wayar ta koma ɗakin da Rafiq yake tana kuka. Wannan karan abin da ta gani ya bata tsoro, har da kumfa yake fitarwa a bakinsa. Da sauri ta ɗauke shi ta fito da gudu ta nufi harabar gidan tana ihu. Mai gadin ne ya kanta yana tambayar ta ba'asi. Ganin halin da yaron yake ciki ya sa shi sallama tare da karɓar sa ya girgiza. Hajiya, ki kira Alhaji ki faɗa masa. Na kira sa bai ɗaga ba. Ki sake kiransa, kar yaron nan ya mutu. Jin an ambaci mutuwa yasa ta ƙara rikicewa, ta falla da gudu ciki. Ta koma ɗakin ta ɗauki wayarta inda ta jefar da ita. A rikice ta kira lambar wayarsa, wannan karan ta yi sa'a, kira ɗaya ya ɗaga cikin muryar da ya saba mata a duk lokacin da take kiransa. Maman yara, kukan da ya ji ya sa gabansa tsinkewa ya faɗi. Kulsum, me ya faru? Rafiq ne Hilal, ka zo gida yanzu kar ya mutu. Yana jin haka ya katse wayar ya miƙe daga zaman tattaunawar da suka gama yanzu yanzu na ya nufi gidan shi hankali tashi. A 360 ya hau titi, duk hankalinsa ya tattara ya koma gida. Zuciyarsa yayo masa take, wani abu ya samu Rafiq. Ya hau ya faɗo kuma wuta ta ja shi, kwata-kwata bai kawo a ransa abin da ya tarar yaron na yi ba. A firgice ya fito motar ya nufi gurin da Kulsum take riƙe da Rafiq tana kuka. Ya sa hannu biyu ya karɓe sa. Ta jiyo da sauri ta nufi mota don babu lokacin tsayawa tambayar abin da ya same shi. Komawa ta ciki ta ɗauko hijabin ta saka, ta ɗauki jakar ta fito da sauri kamar tana son faɗuwa da gudu. Sai kuka take irin mai nuna tsantsar tashin hankali ba tare da ta kulle gidan ba ta fito titi. Ta tara adaidaita sahu ta hau tana faɗa masa inda zai kai ta. Bai sauke ta ko ina ba sai American Hospital inda Hilal yake aiki. Sai da ta sallami mai napep ɗin sannan ta nufi emergency, duk da ba ta da tabbacin can ɗin ne ya kai shi ko a'a. Wasu nurses ta tambaya suka tabbatar mata da zuwansa da kuma ɗakin da ya nufa da yaron. Da gudu ta ƙarasa gurin tana share hawayen da suka ƙi su tsaya mata. Sai Sai kai kawo ta riƙa yi ita kaɗai tana jiran fitowar Hilal ko kuma wasu daga cikin, amma shiru har kusan mintuna 48 sannan wasu nurses suka fito daga ɗakin. Ita kuma ta zura kai ta leƙa take ko za ta ga wani hali Rafiq yake ciki. Lili ya fito ya janyo ƙofar ya kulle, fuska babu annuri ya nufi ofis ɗinsa ba tare da ya kula ta ba, balle ma ya bata amsar tambayar da take masa. Binsa ta yi a baya tana tambayarsa amma bai kula ta ba har sai da ya shiga ofis ɗin. Ita kuma duka hankalinta ya tashi a tunaninta ko Rafiq ya rasu ne. Me kika ma Rafiq? Ya aka yi ya ci guba? Ita ce tambayar da Hilal ya fara mata suna shiga ofis ɗin. Ras ras gabanta ya faɗi. Har jakar da ke hannun ta faɗi, idonta na kan Hilal tana kallon sa, hawaye sai zuba suke mata ba tare da ta sani ba. Guba, ta maimaita cikin rawar murya tana mai mamakin furucin da ya fito a bakin Hilal. Shi kuma sai kallon ta yake fuska babu annuri. Eh, guba, ya aka yi ya ci guba? Wallahi ban sani ba. Amma Arif ko abincin safe bai ci ba, bai ci ba. Sai kawai na ji ƙororowarsa, ina shiga ɗaki na tarar da shi a ƙasa yana fizge-fizge. Bai ci komai ba. Guba ta zo ta shiga jikinsa ne? Ni dai a sani na in dai ba batar ɗin remote ba, babu wani abu mai guba da Rafiq zai iya saurin ɗauka ya saka a baki. Ban gane ba, me kake nufi? Ina baki damar da nake baki ne Kulsum, don ki samu damar samun uwa a gurin 'ya'yana, kuma dukkansu kamar marayu suke a gurinki. Tunda babu uwarsu a tare da su. Babu abin da Izza bata faɗa min ba, amma bana kulawa saboda na ɗauke ki a matsayin uwa da ta haife su. A tunanina ba za ki taɓa musu abin da bai kamata ba. But wannan yayi yawa, idan ba bashi aka yi ba, ta ya Rafiq zai ɗauki guba ya ci? Ta yi shiru ta kasa magana, sai idonta ne suke magana, jikinta ya mutu lis har ji take kamar ta zube a gurin. Ba ita ce ta bashi gubar ba, ba ta da tabbacin gubar ma ya ci tunda ta san bai karya ba, sai dai kuma ba ta da abin da za ta wanke kanta don ta dage gun da maganar Hilal suka dosa. Idan na cutar da Izza na kashe Rafiq, me zan ji? Ni ma ban sani ba Kulsum, ban sani ba, wataƙila baki son zama da su ne ko kuma kin gaji da su. Amma ni ina son ‘'ya'yana fiye da yadda nake son rayuwata, kuma zan iya barin komai akan ‘'ya'yana don su ne za su zauna da ni ko a wani hali nake ciki. Ina ta ƙoƙarin kawar da duk abin da kike ma yaran nan Kulsum. Amma abin ya riga ya fara wuce Munzali. Ba ta ce masa komai ba, ta sa hannu hijabin ta goge hawayen ta duka ta ɗauki jakar ta juya jiki ba ƙwari ta fice. Bin ta yi da zuciyarsa na raya masa ɗakin da Rafiq yake za ta hanyar da zai kai mutum ward ɗin ta nufa, ga dukkan alamu can ta nufa. Tun daga hanyar fita harabar asibitin nan ta bari, daga inda yake ya ɗaga muryarsa yadda ta iya jiyo sa ya ce, Kulsum, kada ki tafi, kada ki yi nisa yanzu nan. Tsayawa ta yi saka min ta juyo ta soma takowa ta dawo inda yake. Sai da ta kawo dab da shi sannan ta fara ɗaga murya cikin zafin rai ta ce, na gode. Na gode sosai, ta faɗa cikin murya a hankali sannan ta juya. Hawaye na ci gaba da zuba a fuskar ta nufi hanyar da za ta fitar da ita harabar asibitin. Tun faɗan da suka yi Asim ya fita, ba ta sake sa shi a ido ba sai washe gari. Ita kaɗai ta kwana a gidan tana aikin da ta saba na kuka bayan ta faɗa ma Allah buƙatar ta. Sai da safen ta girka masa sabon abinci da kwata-kwata jiya bata yi girki ba saboda bata cikin jin daɗin rai. Bayan ta gama ta gyara gidan, ta ɗora ruwa ta yi wanka, sannan ta zuba abincin ta zauna ta ci. Sai kawai ta fashe da kuka, haka ta riƙa rera kuka har ta yi ishe ta, sannan ta share hawayenta ta ɗauki abincin ta mayar dan ba ta iya ci. Har za ta kwanta sai wasu yara suka shigo siyan magi da manja, sai ta sallame su sannan ta shimfiɗa tabarmar waje ta ɗauko matashin kai za ta kwanta kenan sai ga Asim ya shigo. Sai da ta yi kamar kar ta amsa maganarsa, ganin ya shigo ba sallama kuma bai kalli inda take ba, sai kuma ta zuciyar ta hana ta, ko ba komai mijinta ne, dole ta yi haƙuri ta zauna da shi a hakan. Binsa ta yi cikin ɗakin sai ta same shi yana ƙoƙarin cire rigar jikinsa, yana ganin ta ya wani kawar da fuska ya ƙara haɗa rai. Sannu da zuwa, jiya ba kwana a gida ba, lafiya? Ya tsaya daga cire wandon da yake ya kalle ta. Uwata ce ke da zan sanar miki dole? Ke kike iko da ni ko ni ne nake iko da ke? Ba ni bace, amma ina da haƙƙi Asim. Me yasa kake min haka ne? Ina ta ƙoƙarin taushe zuciyata don na zauna da kai lafiya amma baka so. Ka kalle ni, haka nan duk ni na bi na canza saboda kai, har kunya nake ji wani ya ganni a halin da nake ciki. Kana cin amana ta Asim, kana zalunta ta. Ya nuna kansa. Ni ne azzalumin? Baya baya sai tana girgiza masa kai don ta san dukanta zai yi. Yi haƙuri don Allah. Bakinki ya saba furta kalamai mai daɗi a gare ni ko kuma jikinki ya faɗa miki. Ɗaga kai tai ta kalle shi idonta da ke zubar da hawaye. Asim ɗin baya take hangowa, Asim ɗin da yake ce mata idan babu ita a duniya ba zai iya rayuwa ba, wanda yake ce mata sai ya iya sadaukar da komai nasa don ita, zai iya bata duk abin da take so. Asim ɗin da ta watsar da kowa a kansa, wanda ta bijirewa Abba saboda wanda Maryam da Anty suka yi ta tunatar da ita a kansa amma idon ta ya rufe. Yau shi ne yake gargaɗin ta. Wani baƙin abu ne mai ƙaho ta ji ya tsaya mata a zuciya har ƙafafunta suka kasa ɗaukar ta zube ƙasa tana yaƙi da baƙin cikin da ke neman numfasarta. Wallahi kurwata kur.
Ki ci kanki dai kawai, ya faɗa yana yatsuna ganin yadda take masa ɗazu. Limshe ido ta yi ta rarrafa ta ƙarasa saman katifarta ta kwanta, tana sauraron bugawar zuciyarta da ya gama ilahirin jikinta. Nan take jikinta ya ɗau rawar zazzaɓi, sai kuma zafin jiki. Bedsheet ta ja ta lulluɓe dan sanyin da take ji ya baibaye ta. Asim kan ko a jikinsa, fita ma yayi daga ɗakin ya je ya wanka ya dawo ya saka wasu tufafin ya mata waɗanda ya cire a tsakar ɗaki ya yi tafiyarsa. Gurin aikinsa ya koma, daman ya yi da abokansa aikin nasu za su je gurin Hajiya Sadiya gyaran gate, don haka yana isa suka wuce. Shi ne ya musu jagora a cikin gidan har suka yi aikin suka gama, sannan ya koma ciki sanar da mata da sun kammala aikin. Sai ta ɗauki 30K ta bashi akan aikin da bai wuce 8K ba. Hannu biyu ya sa ya karɓa yana mata godiya. Allah ya saka da alkhairi Hajiya, Allah ya ƙara arziki. Wallahi halinki na musamman ne, ta yi dariyar jin daɗi. Na ce kin iya mota, na ce ka iya mota kuwa? Eh, na iya mota Hajiya. Ya amsa da saurin jiki har rawa yake. Idan ba damuwa ina son ka rinƙa ja na a mota don yanzu bani da direba. Kuma ka gidan nan ya yi min girma da yawa, dole kawai ina buƙatar wanda zan riƙa aika duk lokacin da aka tashi da kuma mai bawa fulawoyi na bayi da sauran shukoki. Wallahi Hajiya duk zan iya, wallahi komai kika sani zan yi. To idan ka shirya sai ka min magana idan ban takurawa aikinka ba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.